الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يومنا رانر Litinin, watan Rajab yana da kwana 29, ko? Haka ne? Watan Safar kai. Ya cika ne? Yau 30 ko? Kuma ba a sanar da ganin wata ba. Yau 30 ga watan Safar 1444 Hijiriya, kuma 27 daidai ga watan 9, Septemba, Ailul 2022 miladiya. A karatun da muke yi na Sahihul Bukhari, kitabu al-i'tisam bil kitabi was sunna nasa, wanda muna babu liqtida bi sunani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mai hadisai 12 shi wannan babu. To mun kammala hadisi na 9, hadisin Abu Huraira na rasuwar Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da yaƙar rasuwar manzala sama da halifancin Sayyidina Abubakar da yaƙar masu ridda, inda muka tsaya a hadisin ƙarshen hadisi na 7285. Yau insha Allah za mu tashi hadisi na 7286. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثني إسماعيل قال حدثني ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب قال حدثني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قدم عيينة بن حصن بن حذيفة بن بدر، فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس بن حصن، وكان من النفر الذين يدنيهم عمر، وكان القراء أصحاب مجلس عمر ومشاورته، كهولا كانوا أو شبانا. فقال عيينة لابن أخيه: يا ابن أخي، هل لك وجه عند هذا الأمير فتستأذن لي عليه؟ قال: سأستأذن لك عليه. قال ابن عباس: فاستأذن العيينة، فلما دخل قال: يا ابن الخطاب، والله ما تعطينا الجزل وما تحكم بيننا بالعدل. فغضب عمر حتى هم بأن يقع به، فقال الحر: يا أمير المؤمنين، إن الله تعالى قال للنبي صلى الله عليه وسلم: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، وإن هذا من الجاهلين. فوالله ما جاوزها عمر حين تلاها عليه، وكان وقافا عند كتاب الله. Wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Muttalib al-Qurashi al-Hashimi al-Abbasi radiyallahu anhuma yake cewa wata ran Uyaynatu ibn Hisn, alhamdulillah, yahdikum Allah wa yuslihu balakum, Uyaynatu ibn Hisn ibn Hudhayfah ibn Badr al-Fazari, shugaban Banu Fazara, wanda su kuma Banu Fazara zaka iya cewa baƙanun ne min Ghatfan, baƙanun ne min Ghatfana, wanda ko kuma min Zubiyan, daga Zubiyan suke, wanda shi kuma Zubiyan ƙabila ce Balarabiya Ba'adnaniya, in ka koma asalin tarihi abin al'ansab na Larabawa. Asalinsu kakansu shine Fazaratu ibn Zubiyan ibn Baghid ibn Raith ibn Ghatfan. To kaga kenan su Zubiyaniyun ne, ƴan uwan Abs. To shugabansu a wannan lokacin shine Uyaynatu ibn Hisn al-Fazari. Shi kuma Uyaynatu ibn Hisn ɗin nan wani bahakon mutum ne da aka yi shi tun a jahiliya. Na ɗaya dai yana da ƙarfi, an san shi da jarumta da ƙarfi da iya tarar rigima da kuma tare rigima in ta faɗo. Sannan kuma ba ƙauye ne lamba ɗaya wanda ya iya ƙauyanci. Ƙauyanci shine Yin abin da wanda bai san ka ba ko bai san halinka ko inda kuke ba zai mamaki mai isa ka yi. Misali, in magana ta zo bakinka ka faɗi iya gaskiyar da ka gani kawai, ba tare da ka yi siyasa wajen isar da magana ba. Duk da cewa matsalar ƙauyanci da birninci matsala ce mai faɗin gaske, mun yi darasi huɗu ko biyar a kanta da muka zo faɗin Allah subhanahu wataala wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madina a cikin suratul Tauba a tafsirin mu na shekara ta 2021. Mun yi halka biyar ƙarƙashin wannan aya, wanda a ciki mafi yawan mabahis ɗin mabahis ne na ƙauyanci da ƙauye, suwa 'yan ƙauye, suwa 'yan birni da sauransu. To shi an sifanta shi da ƙauyanci ta yadda yana iya zuwa ya faɗi maganar da ba kowa ne ke iya faɗanta ba, kuma ba shi kaɗai ba, akwai waɗanda suna nan da yawa haka Allah ya yi su. Kuma shi ne wata rana ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana tare da Ummuna Aisha da wasu mutane a gurin. Manzon Allah ya hango shi ya ce bi'sa akul ashira, bi'sa akul ashira. Sai da ya zo ya ƙaraso wajen kuma manzon Allah sama ya sake fuska, suka gama tattaunawa. Bayan ya tafi, na Aisha ta ce ya Rasulullah, gashi abin da ka ce, kuma gashi na ka saka masa fuska, na zaci in ya zo zaka murtuke kamar yadda kake a da. Zala ya ce ya Aisha, mata ahittini fahasha, kin taɓa gani na yi wani abu ba daidai ba? Yaushe kika fara sa ni a cikin masu yin abin da ba shi kenan ba? Ma'ana kina jin zan iya shiga cikin wannan jerin mutanen da suke yin abin da ba daidai ba? Kin san ba zan shiga ba. Abin da manzo Allah yake nufi kenan. Yace mafi sharrin mutane shine su ne waɗanda ake jin tsoron su, ko kuma waɗanda mutane suke girmama su saboda tsoron sharrin su. Wani sa manzo Allah ya faɗi wannan saboda kada wani ya je ya sake ya yi wani abu idan mutumin nan ya zo ƙarshe ba a wani lafiya ba. Yasa sai manzo Allah sama kafin mutumin ya iso, sai manzo Allah sama ya faɗi wani abu da zai iya zama ishara ga waɗanda suke gurin, kuma ba giba ba ce ba. Sannan kuma abin da yasa ya saka mai fuska saboda har yanzu dai musulmi ne. Da haka ana iya samun musulmi da wata ɗabi'a da ba a so, ko dai saboda halittarsa ce haka, ko saboda sakacinsa ne ya janyo masa yake haka. To shi Uyaynatu bin Hisn kenan, kuma da shi ne yana cikin maslamatul fath. Bayan suna shi ya jagoranci mutanensa suka musulunta a lokacin Fathu Makka. To da za a tafi yaƙin Hunain, har da su aka tafi. Shi yasa lokacin da aka je aka samu ganima mai tarin yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wanda ya bawa ganimar, kamar da yake cikin a hadisin manzo yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya bawa Sufyan ibn Harb da Safwan ibn Umayya, shi ma kun ga bai daɗe, ibn Umayya ibn Khalaf, shi ma kaga jagora ne a cikin mutanensa. Babansa Umayya ibn Khalaf shine wanda ya dinga azabtar da Bilal, wanda sai na Abubakar ya siye shi a wajen Bilal, wanda aka kashe shi a yaƙin Badar. Bilal ɗin ya kashe shi a yaƙin Badar, shi Umayyah ibn Khalaf. To ɗansa Safwan. To da shi Uyaynah ibn Hisn ɗin nan namu wanda za mu ji kissarsa a nan, da Al-Aqra ibn Habis da kuma Abbas ibn Mirdas As-Sulami. To amma wayannan biyu sai manzo Allah ya ba su da Abu Sufyan da Safwan ibn Umayya da kuma Uyaynatu ibn Hisn da wani mutum, manzo Allah sai ya ba su raƙuma 100 100. Da ya zo kan Abbas ibn Mirdas As-Sulami sai ya ba shi raƙuman da ba su kai 100 ba. Kun san lokacin manzo Allah sama ya dinga ba su dukiyar, amma bai ba 'yan Madina ba. Har wani daga cikin siran da su so ba, manzo Allah da ya ga alama haka ya tara sai yake cewa ala tadhuru an yadhhaba an-nasu ko yansarifa an-nasu bish-sha'i wal ba'ir wa tansarifuna ko wa tadhhabuna bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To shine ran Abbas ya ɓaci, wai dan me za a ba su 100 100, shi kuma a ba shi ƙasa da 100?
To shi ma sai zo ya ƙauyancin a gaban manzo Allah, sai ke cewa ya zo gaban manzo Allah sai ya ce ataj'alu nahbi wa nahbul abid, ataj'alu nahbi wa nahbal abid baina Uyaynata wal Aqra'i, fama badrun wala habisun yafuqani mirdasa fil majma'i. Kaji fa ataj'alu nahbi wa nahbil abid baina Uyaynata wal Aqra'i, shine yanzu sai a zo rabona sai a sanya shi tsakanin na Uyaina ibn Hisn da Aqra ibn Habis. To fa ma kana badrun wala habisun, Badar kakan Uyaina kenan, Uyainatu ibn Hisn ibn Huzaifah ibn Badar ko, to kakan babansa ma da Habis kakan Uyainatu ibn Badar, a Aqra ibn Habis ko ibn Huzaifa ibn Badr. To sai yake cewa fa ma kana badrun wala habisun, to la badaru inda habisu kakannin wa'annan mutanen ya fuqa ni mirdasa fil majma'i, in an zo taro kak iyayensu ba su fi ubana Mirdas. Shi Abbas ibn Mirdas ne shugaban Banu Sulaim as-Sulami. Wa ma kuntu duna mri'in minhuma wa man takhfid al-yawma la yurfa'i. Shi abinda isa saboda kar a koma a magori a ce yau ranan nan ma ai manzon Allah raƙuma 70 ya ba kowa 50, mu ko 100 aka ba mu. Shi ba kauye yana mutunta irin wannan abubuwan, yace to wa ma kuntu duna mri'in minhuma, ni ya rasula ka san ban ba wanda duk cikin su ba wanda za a ce wai ni sama da ni yake. Wa man tukhfidu al-yawma la yurfa'i, wanda duk kwa yau ka kaskantar da shi kai kasa da shi, shikenan fa an cinye shi fa, ba yadda za a yi taso sama. Manzala sassawa da ya ji haka kawai sai ya yi murmushi, sai ce nawa aka bashi, aka faɗa, ce to a cika mai su zama ɗaya. Har da kansa manzo Allah sa waƙar ta bashi mamaki, sai ya dinga maimaita ta, amma saboda manzo Allah sa baya yin cikakkiyar waƙa sai ya dinga karya wazanin. Tunda ka gani fa'ulun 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 fa'ulun, ko ataj'alu nahbi wa nahbul abid baina Uyaynata wal Aqra'i, wa ma kana badrun wala habisun yafuqana mirdasa fil majma'i, wa ma kuntu duna mri'in minhuma wa man tukhfid al yawma la yurfa'i. Sai maza Allah ya canja sai ya ce ataj'alu nahbi wa nahbal abid baina al Aqra'i wal Uyayna, amma da ya ce baina Uyaynata wal Aqra'i, sai ya ɗauko Aqra ɗin kamar da Qurtubi ya faɗa, Allah ya ji kansa rahama, a cikin tafsirin suratu Yasin, wa ma 'allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu, kuma koya Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙa ba kuma bata dace da shi ba. Shi yasa idan ya ɗauko waƙa in zai maimaita ta sai ya karya wazaninta, sai ta fita daga tsarin waƙa. An gane? Kamar yadda ya wata Ibn Rawaha rana ana haƙan Khandak, sai aka ɗauko waƙa ana lahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina mustaf'ilun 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 ko sai manzo Allah shi kuma ce lahumma laula anta mahtadaina wala sallaina wala tasaddaqna, a wadadin wala tasaddaqna wala sallaina, sai ɓalla waƙa sai ta tashi daga waƙa. An fahimta ko? A bisa saɓanin dai da ake cewa shin manzo Allah ya taɓa rera waƙa ko bai rera ba. Wannan ma mun yi darasi 8 a ƙarƙashin wannan aya lokacin da muke tafsirin wa ma muke tafsirin suratu Yasin a azumin corona a shekara ta 2020 ko saboda wanda yake buƙata mun yi bayanai dai gwargwado wanda ɗalibin ilimi ke buƙata da kuma mai son ya ji wa'azi akan abin da ya shafi waƙa. Wannan shi ma saboda babi na ma'lumat, mai so sai ya nemi Abba, Mala Abba sai ya nemo masa ƙasar. To shi Al-Aqra ibn Habis ibn Huzaifah ibn Badar al-Fazari, Yana da jarumta kamar yadda muka faɗa, da shi aka je yaƙin Hunain, yana cikin al-mu'allafatu qulubuhum. A wannan yaƙin manzo Allah ya bashi dukiya mai yawa. To sannan za mu zo mu ji a gaba akwai hadisin da yake akwai shi a ciki insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zo a cikin at-tarihu as-saghir na Imam al-Bukhari, kamar da Ibn Hajar ya ishara zuwa gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu ya kira shi da suna al-ahmaqul mu'a, wawa wanda yake amma da jama'a. Shi wawa ne amma kuma yana da jama'a a bayansa. Manzo Allah ya jure wa wautarsu. Ita kuma wauta galibi halitta ce, domin mataki-mataki ne na hauka. Kafin a kai hauka aka ci karo da su wauta, su sakarci, su shashanci, su lusaranci, su dolanci da sauran dai waɗannan abubuwan masu ci-ci ɗin. Kowa da haka ne ko? Eh, ai ka san suna da yawa. Dolo, shashasha, sakarai, sauna, soko, sususu, wawa. A ita kuma gara jafa'i ne na Hausawa. Bahaushe ya zauna da wasu ƙabilu da suke da bambancin wurin zama da su, kuma suke da bambancin al'adu da su, kuma shi Bahaushe ya riga su shiga musulunci. To ka san wurin zama yana wa mutum tasiri. Wanda yake rayuwa a tsakankanin duwatsu, ɗabi'arsa takan sha bamban da wanda yake rayuwa a sahara. To shi kuma Bahaushe ya yi sa'a wurin zama, galibi wurinsa bai zama sahara tsantsa ba, bai zama duwatsu tsantsa ba, bai zama ruwa da tsibiri tsantsa ba. Kusan komai kana iya samu a ƙasar Hausawa. Za ka iya samun irin ƙasar da take da duwatsu da yawa a ƙasashen Hausawa. Akwai ma inda ake ce masa Dutsen Gadawur a ƙasar Hausa, wanda kuma kaga akwai Jigawa. To kaga ma ga magari mai suna Jigawa. Jigawa kuma kaga saman inda duwatsu suke ne, saman tudu. Akwai inda za ka ga akwai ruwa da yawa kamar yankin su Haɗeja ɗin da sauransu. Akwai kuma inda za ka ga akwai sahara a ciki kamar arewa. To shi Bahaushe akwai ƙabilun da suka zo masa, musamman ƙabilun da suka zo masa daga kudu maso yamma. A'a, wannan abu za mu ce kenan yamma maso ina ne ne? Eh? Ko kuma yamma yamman ne. To wa'annan ƙabilun da suka zo masa da su, suka zo masa, to yayi ta ganin abubuwa na ban al'ajabi a wurinsu. Su ma suna ganin abu na bambanci a wurin Bahaushe. La'alla su ma in ka shiga cikin adabinsu za ka tarar da akwai abubuwan da suke sifanta Bahaushe da shi, duk da dai ban san adabinsu ba. Amma shi Bahaushe sai suka shiga cikin ɗabi'arsa. Mafiya kusa da shi waɗanda suka shigo ciki haɗu da su akwai Gwarawa. Kaga ai Gwari wani mutane ne mazauna wani ɓangare. Ina jin ba al'umma ɗaya ce Gwari ba ko? Suna da al'ummatai daban-daban, suna da yarurruka daban-daban. Ba kowa ne yarensa ɗaya a Gwarawa ba. Haka ne ko? Dan ina ganin akwai gara ɗin su ma. Kaga gara ai yare ne. Eh? To Igala, to kaga su yare ne mai zaman kansa. Amma shi Bahaushe abin da isa za ka ga ya ce maka gara, saboda akwai abin da shi a wurin mai wannan al'ada, a wajen mai wannan yaren, a wurinsa ba komai ba ne. Da ya zo kuma sai yake yin sa a wurin Bahaushe, shi kuma Bahaushe sai yake ganin wannan sakarci ne. To da haka in yana so ya zage ka sai ya sifanta ka da shi wancan ɗin, sai ya ce maka gara. Ai bayan gara ma ɗin akwai waɗansu ƙabilun ko da ake musu haka, wanda kai tsaye in Bahaushe ya gaya maka wannan, to kaman ya rena ka kenan.
A'a, Bayarabe kuma ai shi ya wayar da Bahaushe. Shi Bayarabe mai gidan Bahaushe ne. Dalili kwa, duk abin da ya shafi kuɗi da lissafi galibi Bahaushe a wajen Bayarabe yake koya. Ko sunayen kuɗi ma yanzu kaga ahu ai Yarabanci ne. Shi ahu ai half ne na rabin menene, rabin wani kuɗi ne. To shi Bayarabe ba shi da H, sai dai A ya mai da ita. Amma da ya ce half sai ya ce up. To daga nan sai ya mai da shi ahu, sai Bahaushe ya mai da shi ahu daga ahu. Taro shi ma Yarabanci ne, Bahaushe ya karɓa ya ara. Sunayen yawanci abubuwan ajiya irin su adudu, irin su asusu, irin su waye, duka yawancinsu daga Yarabanci suke. Kuma kafin shi Bayarabe ya fa'idance Bahaushe ta fuska addini, shi kuma yawanci ni a bisa ɗan ƙaramin nazari na, yawanci kalmomin addini na Yarabawa in ba su faɗe shi da Larabci ba, in dai ba da Larabci suka faɗe shi ba, ba su fassara shi da Turanci ba, zai wahala ba da Hausa za su faɗa maka. Masallaci masallaci suke cewa, alwala alwala suke cewa, hajiya alaja, Alhaji Alaji. Yawanci yadda muke faɗa, da haka in kai Bahaushe ne ka je masallacin Juma'a na Yarabawa, to in dai kana ɗan tsintsintar Larabci da Turanci da Hausa, to ko da Yarabanci aka yi huɗu ba za ka gane ina aka dosa, ko ba a fassara ta ba. A addinance kenan. Amma a rayuwa yawancin kalmominsu sun shigo mana, su dada, su tale-tale, su waye, duk za ka gan su Yarabanci ne. To amma kamar su Gwarawan, Bahaushe bai fa'idanci da su ta fuskar yarensu ba. Balma in ya ji kana yin Hausa ba daidai ba sai ya ce gwaranci kake yi, saboda shi ya saba da su. Duk wani tarkace na rashin addini sai ya danganta wa gwari, saboda asali haɗuwarsa da Bagware shi yana da addini, shi ko Bagware sai a lokacin suke addinin yake shiga su, al'adu sun yi musu yawa. Shi yasa ko an ce ga gida ga gida, a ce wai gwari ta an ce da gwari kin san Allah, ta ce ga gida ga gida, kuma masallaci kusa da masallaci, an ce wai ina ruwan gwari da miji. Ko da ke dai ba ruwa na, kada gwarawa su ce min me yasa nake faɗa. To da haka ba za ka sa gara da Kwarawa, ka san Bahaushe ya ce ka ga wani Bakware, saboda shi ma ka san Kwarawa ɗin su ma ai mutane ne. Amma ban sani ba, su ma la'alla in ka koma cikin yarensu ba mamaki za ka iya samun su ma akwai wani abu da suke yi wa Bahaushe, ban sani ba gaskiya. Kamar Bayarabe shi yana da nasa a tsarinsa, ko Adam Ilori a cikin Al-Islam al-Yawm wa Gadan fi Nigeria da yake kawo matsalolin da suka kawo tarnaƙi wajen ci gaban musulunci da wuri yadda ya kamata, ya kawo batun ƙabilanci da kuma yadda wannan ƙabilar ta yi wani kaza, waccan ma ta yi wannan kaza. A ciki ya kawo na Yarabawa da suke wa Hausawa da wani Hausawa da suke Yarabawa, duk da cewa ya yi kuskure a ciki, akwai abin da saboda shi ba Bahaushe ba ne ya faɗi abin da kuma ban ga an masa istidraki ba. Ya ce wai daga ciki Hausawa suna tsokanar Yarbawa, suna cewa mutum wai bai Yarabe. Amma an cewa bai Yarabe ba tsokana ka aka yi. Hasali ba wata tsokana a ciki, ba wani isgilanci a ciki, kawai magana ce ta bambancin yare. Shi ma da ya zo ce su ma kuma Yarabawa suna yi wa Bahaushe izgili su ce mai gambari. To da ya faɗa haka ne ma na tafi na samu wani sarkin Yarabawa, sarkin Hausawa na ƙasar Yarabawa. Sai na ce mishi, to Alhaji, in an ce maka uba gambari, sai ce a ai ba za a faɗa haka ba a mutunce, duk da an san gambarin yana nufin wanda ba Bayarabe ba, amma dai ba suna ne na karamci ba. Da sai suka ɗauka ma an ce maka Bayarabe kamar an wanda ma inyamiri kaga shi kamar tsokana ce, saboda kawo ruwa ko kuma ga ruwa ko kawo ba ni ruwa. To su da sun zo suna ƙananan sana'o'i ne, kuma daga ciki har da tallar ruwa, suna ɗaura ruwa suna siyarwa. To in kana so ka ce ba ni ruwa, ka ce nyamiri, ko irin da yadda suke faɗa ɗin. Za ga su ba sa addressing ɗin kansu da wannan suna, amma Bayarabe fassarar Yorubawi kenan ko Yoruba. Mu dawo karatu. Mun tafi yawo cikin al'adu da Hausa.
Shi ma dai ilimi ne. Ma mu dawo hadisi. To wauta takan iya zama ɗabi'a ta waɗansu mutane. Amma me ake nufi da wauta? Wauta shine yin wani aiki ko wata magana ko wani motsi wanda yake ƙasa da motsin masu hankali, cikakken hankali, cikin abin da bai kai hauka ba, ko kuma ka ce magana ko motsi ko aiki da ya huce misali, ya huce misali, wanda yake da alaƙa da yanayin ƙwaƙwalwar mutum. Kamar misali, yanzu mutum ya je gidan surukansa, a kawo mai abinci, ga surukarsa ga surukinsa, ya cire babbar rigarsa, ya cire hularsa, ya tattara hannunsa, ya cinye abincin nan tas. Kaga da kaman a gidan abokanansa ne in yayi ba laifi, amma yanzu a gidan surukanka in kai haka ai sai a ce kai, wannan ai ba kaman dai ba dai haka ya kamata ba. Kaga ya kamata a ce da ba haka yayi ba. To idan ya zama yana maimaituwa a kan mutum, to ya zama yana da wauta. Ko kuma misali a gaban surukan nasa su yi musu da surukarsa, ta faɗi wani abu, ce anya kuwa baba, kai babu ban yadda ba. Kuma ya zanto ko da abin ba daidai ba ne, ai kaga bai kamata ya faɗa ko ba haka ba ne ba. Ko mutum ya shirya zai je gidan surukansa da irin tufafin da a al'adance ba a zuwa wurin surukai da su. Kaga wannan wauta ce. Duk da shakiyanci ma, ka san yawanci da su shakiyancin da su wauta duk yana da alaƙa da ƙwaƙwalwar mutum. To akwai wani abu kuma da yake ake ce masa al'iaqa zihniya. Al'iaqa zihniya shine ya zama mutum ya huce wata marhala ta shekaru, amma sai kuma ya zanto ɗabi'unsa kuma su hankalinsa shi kuma bai huce wannan shekarun ba. Yanzu duk wanda ya shekara 40, 50, yanzu ba akwai samari ba kuna zuwa gidan kallon ƙwallo ba? Amma tun da kake a gidan ƙwallon nan ka ci a ganin wani ɗan shekara 80 shi ma an zo kallon nan da shi. Da wahala gaskiya. Ban ce ba za a samu, amma da wahala, ko da yana son ya kalla, amma shekarunsa sun wuce, dole ya haƙura ya sami inda babu yara babu jama'a. Ko? To in ka gan shi ɗan shekara 80 ɗin kuma ya zo baya jin komai a ransa, to wannan yana da matsala tun daga ma ƙwaƙwalwarsa asali. Da a ce ƙwaƙwalwarsa tana aiki yadda ya kamata, to da ya kamata a samu wani abu da zai finciko shi ya hana shi tafiya. Ko? To haka zalika kuma idan mutum Allah ya kai shi wani mataki, ko da ba na shekaru ba, amma sai ya ƙi yadda ya tafi da irin wannan matakin. Kamar yanzu misali, malami a cikin al'umma, ka gan shi ya cire rigarsa ana dakuwa da shi. Ko laifi aka yi masa, ai dole ya haƙura ko? Kai ne ka taho da motar ka, kai ne malami, shikenan sai wani ɗan adaidaita sahu sai zo ikara maka. Tunda ana yin haka, yana kara maka sai kuma isa ko izage ka. Shi fa yi maka, amma sai sauko izage. Zuciyarka za ta raya maka abubuwa da yawa, amma in ka tuna cewa kai ne malami na unguwarku, dole ne sai ka haƙura ka bar wasu abubuwa. Sai ka ce kai, wannan wallahi ya ci sa'a. Amma in ka hanga ka hango ba a garinku ba ne, kamar misali kai malami ne a Kano, to kuma sai Allah ya sa sai gashi kai kuma ga ka kaje Cote d'Ivoire. In kai mun haka zan fito ne, in ma za ka iya cin kwalata, in dai na san na fi ƙarfinka, wallahi sai mun da kuma. Eh? A misali ai in ban shahara a can ba, in an shahara a can ai har yanzu za ka ji wannan abin ya sake biyo ka. Amma in na san cewa idan ma wato in ma na fito muka, in na fito ma dai ba riba zan ci ba, to sai in yi Allah ya isa. Ko ba haka ba ne ba?
Wata ran abokananmu guda biyu sau da mun sha muna sauka daga layi, wallahi muna shiga abin da ba karatu ba ko ba ɗabi'an mu bace, amma astaghfirullah alazim, daga wannan na an gama. Akwai wasu abokanmu guda biyu sun fito, malamai ne duk kun san su, idan na ba ku labarin su za ku gane su, to kai ya zama gulma. Suna tafi a mota su biyu, kawai sai wani daga cikin irin masu ƙananan baburan nan izo ya goga musu. To sun yi niyyar su haƙura saboda malamai ne su, kuma wai sai izage su. Kawai sai malamin ya yi fakin. To ɗaya yana da garin jiki sosai, ni dai ba zan ce kowaye ba, amma shi in ya ji na san ya sani, tunda ni mubasharatan suka bani riwayan na ji daga wajensu. Kilahu ma haddathani, ɗayan kuma bai kai ni jiki ba. To kawai suna fakin ya kashe motar, shi mai jikin sai ya fito ya ce kai ni ka zaga? Yana kallon sa sama da ƙasa, sai ya ce ba da kai nake ba, da wancan nake. Sai ya nuna ɗaya malamin da bai kai ni jikin nan ba. Shi gashi wancan ba shi ya zagi ba, ba shi ne ya komai ba, wai amma shi ke zagi gaba ɗaya. Sai abin ya ba su dariya, sai suka tafi suka rabu. Ni sai suke gane ce amma wannan gaskiya ya cika mai hankali, saboda ya sani yanzu ba zai sha da a ce wannan malamin dukansa zai, in ya danke shi ba inda zai, ba zai je ba. To akwai mutanen da mu dawo kan maganan mu, shi Uyainatu bin Hisn yana daga cikin mutanen da suna da wautar zance. Kakka ce min to a sahabin manzon Allah kuma a ce haka, sai dai in za ka yi adiresin ɗinsa ka girmama shi, ka mutunta shi a matsayinsa na sahabi, ka zaɓi kalmar da ta dace ka gaya masa. An fahimta? Saboda ko ba sahabi ba ma, ko malamin ka ne, ai malamai su ma mutane ne ko? To akwai malamin da misali akan samu malamin da ba shi da tsafta, yana da ƙazanta, la'alla ko baya gyara haƙoransa, ko baya damuwa da ya gyara kayansa, ko yana barin kwantsa a idonsa, haramun ne ka ce masa ƙazami, duk da cewa abin da yake yi ƙazanta ne. Amma in ka tashi la'alla in dole sai ka faɗi wani abu akwai maslaha ta shari'a a ciki, to la'alla ya ce sai ka samu wata kalma wacce za ka rage munin abin da za ka faɗa. Misali ka ce ko malam wani lokacin da dai ko kuskure ko ayyuka sun yawa ba a goge kwantsa ba, ko wani abu dai makamancin haka wanda za a fahimci akwai girmama ɓangaren wannan malamin. An gane? Amma idan kuma batun karatu ya biyo ta kaifa, misali A'amash mutum ne mafaɗaci, amma bai halatta ka tashi ka nuna shi ka ce mafaɗacin malami. Amma in batu ya zo a ce ai saboda yana da faɗa, yana da kaza, yana da kaza. An gane ko? To shi ba Uyainatu ibn Hisn yana da irin abun nan na wauta, ya saki magana kai tsaye. Za ku ji kuma a cikin wannan hadisi ya samu matsala bayan manzo Allah sama ya rasu, lokacin da Tulaiha ya yi da'awar annabta, shi ma yana cewa wanda suka bi shi. Da kaga ya bar musulunci ke, tunda ya yarda da annabtar wani daban. To amma da aka je sai na Abubakar ya tura aka je aka yaƙi Tulaiha. Shi ma Tulaiha mun yi labarinsa a da muke tarihin Sayyidina Abubakar a karatunmu na Tirayen, kuma mun yi karatu uku muka yi akan hurubun ridda, wanda a ciki kuma mun faɗi tarjamar Tulaiha da yadda abin ya faru har da yadda aka yi ma ya gudu. To shi Uyainatu bin Hisn din yana cikin wanda aka kamo su a cikin fursunonin yaƙi. To da aka kawo shi lokacin sai na Abubakar, sai aka nemi ya tuba, sai ya tuba. To kuma da ya tuba, gaskiya musuluncinsa ya zo ya kyautata. Shi yasa har yanzu dai ana sa shi a cikin sahabi, tunda a cikin ta'arifin sahabbai aka ce wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yayi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sanda ya mutu yana musulmi, wasu sai su ƙara walau takhallala zalika, walau takhallala zalika riddatun, Ko da ya taɓa yin ridda, in dai ya dawo ya mutu a addini, to sunansa sahabi. To Uyainatu ibn Hisn kenan, Alfazari, shugaban Banu Fazara. To shi Uyainatu ibn Hisn ɗin nan qadima, ya zo, fa nazala ala ibn akhihi al-Hurr ibn Qais ibn Hisn, sai ya sauka a wajen ɗan ɗan uwansa al-Hurr ibn Qais, al-Hurr ibn Qais, wanda shi Qaisin mahaifin Hurru wato sahabi ne, ya rasu, okay, afuwan, bai musulunta ba, ya rasu, bai riski ma musulunci ba, ya rasu tun a jahiliya. Amma shi Hurru ɗin, Ibn Sakan ya ambace shi a cikin sahabbai, haka zalika Ibn Shahin ma haka. To sai shi Uyayna ibn Hisn ɗin ya zo Madina, sai ya sauka a wajen Al-Hurr ibn Qais ibn Hisn. Wa kana min an-nafar alladhina yudnihim Umar. To shi Al-Hurr yana cikin mutanen da Sayyidina Umar yake ba su kujera a majalisinsa. An fahimta ko? Yake ba su kujera a majalisinsa. Wa kana min an-nafar alladhina yudnihim Umar radiyallahu anhu, yana cikin mutanen da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake kusanto da su, yana cikin fadawan Sayyidina Umar ko kuma ƴan fada, ƴan majalisar Sayyidina Umar. Wa kana al-qurra'u, amma dama a lokacin Sayyidina Umar malamai su ne ashaba majlis Umar, ashaba khabaru kana, su ne sanatoci a majalisar Sayyidina Umar, Allah ya ƙara da duk wanda ka gani a majalisar Sayyidina Umar malami ne. To tunda Hurru yana cikin sanatoci a majalisar Sayyidina Umar, ɗan majalisa ne, wannan ya nuna me shi kenan? Malami ne. Kuma za mu ga malintar da ya yi, kuma haka ya kamata malamai su dinga yi. Wa kana al-qurra'u ashaba majlis Umar, shi yasa Ibn Hajar yake fadalla ala anna al-hurra kana muttasifan bi dhalika. Wannan ya nuna mana kenan ashe Hurru ma malami ne, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Shubbanan kanu a kuhulan kanu au shubbanan, waɗannan 'yan majalisar ta Sayyidina Umar wani lokacin akan same su sun ɗan data, wani lokacin kuma akan same su matasa ne. Wannan yana cikin marasim na shekaru, kamar yadda Ibn al-Jawzi ya kasa su a cikin Tanbihun Na'imil Ghum, littafinsa da ya na abin da ya kamata mutum ya yi idan yana shekara kaza zuwa kaza. To ya kasa shekarun ɗan adam zuwa aji biyar. Shekarun yarinta daga haihuwa ne zuwa shekara 15, shi wannan shi ne ɗan yaro. Daga 15 zuwa 35 kuma a wajen Ibn al-Jauzi su ne shekarun tashi, shekarun matasa. Daga 36 har zuwa shekara 50 shi kuma shine shekarun a gwaraza waɗanda suka ɗan data. Daga 51 kuma har zuwa sama su ne zuwa shekara 80 ne ya ce ne, nan kuma nan ne shekarun tsufa. Daga nan kuma zuwa mutuwa shine shekarun tafarkwashewa. To kuma duk ya ba da shawarwari ga abubuwan da ya kamata mutum ya yi in yana shekara kaza, in yana shekara kaza. Don an ce alkahal shine wanda ya bar shekara 35 a bisa tsarin Ibn al-Jawzi kenan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da labarin Annabi Isa ne alaihi salam, wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala.
Yana yi wa mutane magana fil mahdi, lokacin da yake tsumman goyo, wa kahlan. Wannan kuma an ubbira bil kuhulati wa urida bihi al marahil allati yumkin an yatakallama fiha al insan min ash-shabab fama fawqa al kuhula, wa illa al kahl wa shab za su iya shiga ciki. To kuhulan kanu aw shubbana. Da haka wannan ya nuna a majalisar Sayyidina Umar ba bambanci tsakanin wane da wane sai ta harkar ilimi. Haka in ka ga an sallame ka, to karatunka ne bai kai na ka zo wurin ba. Kuma haka ya kamata ya kasance, a sanya kullum ilimi shine iyali na farko, ba na shine ma'auni na farko, sai dai idan larura ta sa a sauka daga ilimin a koma wani abu. Kamar misali, mutum ne za a zaɓe shi, yana da karatu, in an ƙirga karatunsa an sa shi ya yi, misali za a ce karatun nasa ya kai kilo 100, to kuma ragowar mutane duka ba wanda ya kai kilo 100, kaga ya kamata shi za a ƙaddamar ko? To amma kuma sai aka ga ƙarfinsa gaba ɗaya bai fi kilo 15 ba, amma kuma an gwada an ga cewa wannan kujerar tana buƙatar ƙarfin da aƙalla kar ya gaza kilo 50. To sai aka ce to a ɗan riƙe shi, a ajiye, a duba a gani akwai mai iliminsa kilo 90. Sai aka duba ga akwai mai ilimi kilo 90, ƙarfinsa fa? Sai aka ƙarfinsa kilo 60 ne. To kaga a nan sai a aje mai wannan ilimin, a ɗau wancan mai ƙarfin ko? A to sai aka shi kuma ƙarfinsa kilo 60, ilimi kilo 90, amma kuma ana son wanda yake da ɗan ƙoshin dukiya haka, amma shi kuma a dukiya kilo 10 ne. Sai a ce to shi ma a ɗan jingine shi tukunna kafin nan a koma a ga akwai mai ilimi kilo 50. Sai a ga eh, gashi ilimi kilo 50, ƙarfi kilo 50, dukiya kilo 50, sai a ce to wannan ya kamata duk a ƙaddamar da shi akan wa'ancan. An gane? Sannan hankali ma yana da rawar da yake takawa, domin ba duka mai ilimi ne yake da hankali. Za ka samu wanda iliminsa bai kai yawa ba, amma kuma yana da hankali masu tari, mai tarin yawa. Sai ka ga ikon Allah, karatun ɗan kaɗan ne amma ya iya sarrafa karatun inda ya dace. Wani kuma aka rashin sa sai ga ilimin amma kuma ga wauta. Ko ana samun haka. Idan ka koma cikin abin nan Uqala'ul Majanin, littafin Uqala'ul Majanin, zaka sha mamaki. Sannan in ka koma cikin Akhbarul Hamqa, shi ma dai wal Mughaffalin na Ibnu al-Jawzi, littafi ne da ya shi kawai na labaran wawaye da banzayen mutane, a cikin su hadda malaman. Sannan ka koma cikin Albayan wata bayyun na Jahiz, shi ma za ka ji labaran malamai waɗanda suke suna da wauta. Sannan in ka koma sharhin Maqamatul Hariri na Sharisi, ko wasu suna cewa Shuraisi, in ka koma maqama ta 42 ce in ban manta ba, Alhalibiyya, to a nan da ya kawo labarin ya shiga garin Hims domin ya jarraba wautar malaman garin, tunda an ce malaman garin su kuma jarraba da Allah ya musu da wuya kaga malami ba shi da wauta. To ciki ya kawo labaran malamai masu wauta da yawa wanda in ka ji zaka sha dariya a ciki. Amma yawanci naƙali yake yi wa shi Sharisi ɗin ko Shuraisi daga irin su Aljahiz da sauransu. Ya kawo labarin wani malami ya tara yara yana ta karatu, ya zo kan wani yaro yana ta dukansa, shi Jahiz ɗin sai ya tsaya, sai ya ji malamin yana karanta masa, shi kuma yaron yana maimaita yana cewa wa iz qala Luqmanu libnihi, yaron sai ya baniya ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida wa akidu kaida. Sai ce a'a, wai haka kai canka ya kake haka? Wai qala Luqmanu libnihi, ba suratul Luqman ba ne? Ya bunayya la tushrik billahi kama ce, amma ce ya bunayya wai la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, ya koma Yusuf kenan. Fa yakidu laka kaida wa akidu kaida, ya koma Tariq kenan, suratul Tariq. Ke ce kai rufe min baki. Ubansa ne mugu, baya ba da kuɗin wata sai wani watan ya shiga, yana shigar da wata cikin wata. Da haka bana amfanuwa da kuɗin watan ubansa a watan. Da haka shi yasa ne nake shigan masa da sura cikin sura, ban amfana da kuɗin watan ubansa ba, shi ma bai amfana da karatu. A gane ai wauta ne.
Saboda ita wautar kawai ita kanta wato halitta ce, ƙauyancin shi ma halitta ne. Amma fa za ka iya samun ba ƙauye kuma wanda yake ƙauyanci, amma kuma Allah ya ba shi tarin karatu. Wannan yake faɗa Al-Asma'i, Abdulmalik ibn Quraib Al-Asma'i yake cewa wata rana ya je walima, an kawo abinci, farantai na abinci. Yace sai ya ga wani baƙauye ya rashi ya ja faranti yana ta zuba abincin nan har ya jiƙa gemunsa da mai saboda tsabagen cin abinci. Dan Allah, wannan tasarrufi ne na hankali? Haka hankali a ciki. Yace to kawai yana ganin sa haka sai ya ji bai ji daɗi ba, sai ya ce masa, kai bawan Allah, irin sai so bari ya ɗan taɓa shi haka, ya gaya mai maganar da zai ji ba daɗi, amma a wayance. Sai yake ce masa, ka annaka aklatun fi ardi hashin, fa ka annaka aklatun fi ardi hashin ataha wabilun min ba'di rashi. Sai yake cewa kai ka ce kai wato kaman wani abinci ne a wani waje, wata ƙasa haka da ruwa ya zo ya sauka a ƙasar, sai kai wani irin rashin kyan gani. Yana rufe bakinsa, ya kamata mutumin nan bai ma gane me aka ce ba, sai juyo da jiƙaƙƙen gemunsa ɗin, ya ɓata rigarsa ya ɓata, sai ce ka annaka ba'aratun fi usti kafshin mudallatin wa hadha kafshi yamshi. Irin yadda yayi shi yanzu ya tsara tasa, wata shi wannan ya tora tasa. Yace kai kuma ka annaka ba'aratun, kai kuma da na ganka yana kaman kashin rago ne, kashin dabbobi ne, fi usti kafshin, a cikin duwawun jaki rago, akramakumullah, mudallatin, gashi ya wani kallo ƙasa, wa hadal kafshi yamshi, kuma ragon yana cikin tafiya, kashin yana shirin faɗuwa kamar haka nan. Asma'i ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na gaba da gabona. Sai ce ka annaka taqulu shi'r, kaman ka iya waƙa. Sai ce kaifa la aqulu wa ana ummuhu wa abu. To ya zaka ce min ba zan iya waƙa bayan ni ne uwar waƙa, ni ne uban waƙa? Kaga ga bauta kuma ga tarin karatu. Sai ce to in ka isa ka kawo mini wa baitin waƙa wanda ya ƙare da wawun, harafin waw, wanda yake kuma harafin da yake bayan sa wasalin sa fataha ne. Yana rufe bakinsa sai ce qaumun bi najdin ahittuhum saqahumullahu minan naw. Yace wasu mutane ne a garin Najadu, na saba da su, Allah ina roƙonka ka sayar da su nau. Kaga annau ne harafin ƙarshe? Wawu. Me a bayanta? Nunin ko? Wani irin wasali ne da shi? Sai Asma'i ya ce to ai kuma ni ban san annau ba, waman nau? Yana rufe bakin sai ce nau tala'ala fi duja lailatin muslimatin. Yace shi wannan nau din wani abu ne, tala'ala fi duja lailatin muzlimatun halikatun law, yana haske a cikin duhun dare mai tsananin duhu, lau ba dan. Sai ce lau, kaga lau shi ma dai wawun ce a ƙarshe, maftuh al maftuh ma qabala. Sai ce lau ma za, ba dan me ba. Sai ce lau sara fiha farisul lanthana ala bisat al ardi muntaw. Da za a samu wani barde da zai dinga gudu akan wata ƙasa, falan ƙasa mai faɗi, muntaw wacce take a naɗe. Sai ce to muntaw kamar ya muntaw, me kake nufi? Sai ce muntawil al-kashfi hadim al-hasha ne kalbazi qad qadin qadda min al-jaw. Yace a'a, jaw maza? Sai ce jaw sama war rihu ta'lu qad shamma riha al-ard fa'alau. Ce fa'alau maza? Sai ce fa'alau lima ila min sabrihi Fasara nahwa alqaumi yan'au. Yan'au madha? Sai ce yan'au rijalan lan thana menene shir'atan kufita ma la qawma wala qaw. Sai ce la qaw madha? Sai ce in kunta la tafhamu ma qultuhu fa anta indi rajulun baw. Sai to har yanzu baka fahimci me nake nufi, to kai a waje na mutum ne bau. Asfa ya ce dan Allah me bau ɗin nan? Yace albau salkhun qad kasa jildahu qad kasa jildahu bi alfi qarnani taqumu aw. Sai ce to aw maza, gashi ka baka karasa ba. Sai ce aw adribu ra'sa bi suwanatin taqulu min darbatiha qaw. Yace to daga nan kuma sai in kwaɗa wa kanka irin tasa nan ta kusa in baka gane me nake nufi ba, saboda tsananin ƙarar da za a ji ma sai ka ji ta ce ƙau. Duk da haka dai da wawun ɗin al-maftuhu ma qawala. Asma'i sai ce to wannan dan Allah ya haƙuri. Yace sai na ji tsoron kai ya je kwaɗa mun farantin, sai na rauni. Kaga wannan ga wautar amma kuma ga me? Ga karatu. To din na yi wannan sukuwar da zamiyan ne dan kakkaje ka zagi Uyaynatu ibn Hisn, dan zaka ji yayi wauta a nan. Allah ya ƙara yadda a gare shi. To dama a majalisin Sayyidina Umar mutane ne masu ilimi, shubbanan kanu au kuhulan. Fa qala Uyaynatu ibn Hisn, fa qala Uyaynatu ibn akhi, sai Uyayna ya ce da dan uwan nan nasa, ya ibn akhi, hallaka wajhun inda hadha al-amir? Da Allah kana da alfarma a wajen wannan sarki? Ka ji wata ta farko, ai sai ka ce hallaka wajhun inda amirul mu'minin, amma inda hadha al-amir, da Allah kana da alfarma a wajen wannan sarki, fatasta'zina li alaihi, ka nema mun izini ina so in je wurin sa. Sai ya ce masa sa'asta'zinu laka alaihi, baka ka damu, zan nema maka izini insha Allah. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas da yake ba da labarin shi a gaban sa akai, sai ya ce fasta'zana li Uyayna, sai ya nema Uyayna ibn Hisn izini, ya je nemo masa alfarma cewa da Allah amiral mu'minina, baffana ne ya zo, dan uwan mahaifina, kanin mahaifina izo, kuma ya ce yana so a bashi izini zai kawo gaisuwa. Sai na Umar radiyallahu anhu ya ce to ba matsala, a zo da shi. Falamma da khala, an shiga da shi fada gaban Sayyidina Umar. Qala, sai ta ya ibn al-Khattab. Wauta ta nawa kenan? Me ya kamata ya ce? Ya amir, amma sai ce ya ibn al-Khattab, ya kai dan Khattab, wallahi ma tu'tina al-jazal, na rantsa Allah tun da ka hau sarautan halifancin nan baka ba mu kuɗi da yawa, wala tahkumu bil adl, kuma baka yi mana adalci. A gaban Sayyidina Umar, a gaban sahabbai, a gaban kowa. Aiko sai hankali ya tashi, fa ghadiba Umar, tunda an yi magana addini, an ce adalci. Sayyidina Umar nan take ya fusata, hatta hamma bi an yaqa bi, har sai da ya kusa ya far masa, sa a kama shi ko a yi masa wani abu. Amma sai Allah ya taimake shi. An ga yadda sai na Umar ya rikice nan take ransa ya ɓaci. Kuma wannan yana nuna maka kai duk ɗan adam idan aka zo aka soke shi da abin da bai dace a soke shi da shi ba, sai ya yi reacting. To sai shi Al-Hur ibn Qais ibn Hisn din sai maza maza ya ce ya amiral mu'minin. Kaga ya gyara kuskuren farko da aka yi kenan. Inna Allah ta'ala qala li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, ai Allah ya ce da manzansa khudhil afwa, kai rangwami, wa amur bil urfi, kuma kayi umarni da aiki da shari'a da al'adar da bata saba wa shari'a ba, da kirki, wa a'rid anil jahilina, kuma idan ka samu wawaye sun yi maka abin da bai dace ka kauda kai ka ƙyale su. Wa inna hadha min al jahilina, ya min wannan yana cikin masu wauta, tunda al jahlu Yana zuwa da ma'anar wauta, shine kai abin da bai dace kai ba, kamar yadda manzo Allah sama yake cewa da Abu Dharr, innaka mru'un fika jahiliya. Kamar yadda Amr ibn Kulthum yake cewa, ala la yajhalan ahadun alaina fa najhal fawqa jahlil jahilina, fa najhala fawqa jahlil jahilina. To kaga an kawo sai na Umar aya ko da ake so a hana shi ya hukunta wannan mutumin hukunci mai zafi. Abdullahi dan Abbas ya ce, fa wallahi ma jawazaha Umar hina talaha alaihi. Na rantse da Allah, Umar bai tsallake wannan aya ba da wannan alhurr ya karanta masa ita. Kawai sai ya sauko kuma wa kana waqafan inda kitabillah. Dama sai na Umar kullum baya ƙetare littafin Allah. In Allah ya ce ayi, to fa sai na Umar lalle zai yi abin da Allah subhanahu wataala ya ce ayi, baya tsallake hukuncin da Allah subhanahu wataala ya ce ayi. Me yasa Bukhari ya kawo wannan hadisin anan? Bukhari ya kawo shi ne dan ya nuna mana cewa lalle sahabban manzo Allah sallallahu alaihi ba sa wasa wajen riko da Alqur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To za mu dakata anan saboda lokaci yayi. Da fata abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.